Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma.
To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila yau kuna tuna sashen na Kaftan TV a cikin wannan shi na shirin jaridu ke zuwa muku kai tsaye a na wannan ranar Juma'a. Kun gani da muka kawo muku sharhin jaridun wannan rana tare da abokiyar aiki Rashidat Muhammad Aminu. Sannan daga bisani muka je hutun lokaci, sannan muka dawo. Yanzu bakonmu na farko ya shigo, a yayin da na biyun shi ma yana nan a wato tafiya. Bakonmu na farko shine mun kasance da wato mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sannan kuma ɗan siyasa a mataki na ƙasa, ɗan kuma asalin jihar Kano, wato Dr. Umar Tanko Yakasai. Dakta, muna muka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallo sun ce kwana biyu sarrafa ganin wannan fuska. To masha Allah. To duba da cewa za mu kalli kusan duk jaridunmu, babban labarin ta shine akan taron majalisar magabata wanda shi kusa Bola Tinubu ya jagoranta a jiya. A ƙarshe, bayan karewar wa'adin tsohon shugaban hukumar zaɓe Professor Mahmud Yakubu, kwatsam jiya sai aka ji shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da sunan wato fitan a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓe. Kasancewanku 'yan ƙasa, 'yan gwagwarmaya, sannan kuma 'yan siyasa, yaya kuke kallon wannan naɗi da wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na abin da ya shafi gogewan shi wannan farfesa da kuma yadda 'yan Najeriya suke kallon wannan naɗi ya zo a daidai wannan lokaci? Duk da an kalli 'yan adawa da 'yan ƙasa sun bayyana ra'ayinsu, wasu suna kallon a wani shafafai da mai ne aka ɗauko wanda kawai zai taya jam'iyyar APC aiki ko kuma shugaban ƙasa. Wasu kuma suna kallon cewar duka ita kanta wato dokokin da ke hukumar zaɓe a waɗanda ake buƙatan a cicire ko kuma a yi musu garan bawul. Dokta, yaya kake kallon wannan naɗi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abu na farko dai, ka sani cewa ita wannan kujera ta shugaban hukumar zaɓe tana da ƙa'ida, wanda sanda aka kafa wannan ma'aikata ko wannan hukuma akwai ƙa'ida na iya adadin shekaru da mutum zai a zango na farko da na biyu, wanda kafin shi Professor Mahmud Jega da aka naɗa shi ya yi wannan iya adadin shekarun nasa ya tafi, kuma shugaban ƙasa da majalisar zartawa wato ta National Council su suke da hurumin naɗa sabo, duk da dai shugaban ƙasa shi yake da hurumin wato ba da suna. Bayan ya yi ya tafi, Professor Mahmud ya zo, shi ma ya yi zango na ɗaya, zango na biyu, wanda a lokacin adadin shekarunsa suka wuce. So a yanzu zaɓe ya gabato, wanda nan da ɗan watanni dole a fara tunanin ya za a yi a fara tsare-tsaren zaɓe wanda shi INEC take kamata ta yi. Saboda haka shugaban ƙasa ya ga ya dace nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba a zaƙulo mutum da yake ya cancanta ya kuma dace da duk shika-shikan da shi wannan ma'aikata ta gindaya na zaɓo mutumin da ya dace cancance ta Ya shugabance ta. Shugaban kasa ya ba da sunan shi wannan professor, wanda kowa ya san shi, mutum ne wanda yake shehin malami a jami'a, wanda kuma kowa ya je duba zai ga wato matakin aiki da ya riƙe a jami'a. Mutum ne wanda ya goge, ya yi dean, kuma ya zo ya yi deputy vice chancellor, abin da ake kira a university mataimakin vice chancellor, wanda kuma ya yi rubuce-rubuce kala-kala. To kuma magana ta gaskiya, ai ba wanda ya kai lawyer ma sanin kundin tsarin duk wani abu da ka sani, ko constitution ne ko kuma act ne ko wani abu da yake kafa wata ma'aikata.
Don shi masanin doka ne.
Shi masanin doka ne. Saboda haka kaga wato faɗuwa ta zai da zama. So ina ga ya dace kuma shugaban kasa ya yi wato kaifin basira da ya zakulo shi, da kuma su wanda suka tabbatar da shi, su ma ana ga sun yi hoɓɓasa. Yanzu abin da ya rage majalisar dattawa ta rattaba hannu a ce an tabbatar da shi.
Wato a dai a jaridan Blueprint akwai labari ke magana kan shi, jam'iyyar ADC ta ce dole ne fa ya tsaya ya yi tsari da kuma jagoranci ita wannan hukuma ta yadda zai jagoranci zaɓen shekara 2025 wanda zai zamanto amintacce ga 'yan Najeriya, ba wanda zai kawo musu wato shakku ba. Ya kake kallon wannan kalami na jam'iyyar ADC?
Ai wato ba wai su ba, ba wanda ya fi wato shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar mu ta APC da mu kanmu wanda muke a 'yan jam'iyya burin ganin cewa shi wannan sabon shugaban na hukumar zaɓe ya yi tsare-tsare da zai tabbatar da inganci na zaɓuka da za su biyo baya nan gaba, da sahihansun su, a ba kowa dama ya gwada bajintarsa, ya yi abin da zai yi na ganin ya ja hankalin magoya baya, ya ja hankalin 'yan Najeriya, 'yan dangwale sun ba shi ƙuri'a. So ina ga mu ne a kai na farko wajen jaddada wannan buƙata ta tsara zaɓe yadda zai zama na kowa ya gamsu da zaɓen da za a yi idan Allah ya ba mu nasara na shi shugaban ƙasa Professor Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe a 2027. Kowa zai gamsu cewa nasara ce gagaruma, nasara ce wato wadda kowa zai gamsu cewa shugaban ƙasa zaɓe ci sahihi. To mu ma burin mu kenan da kuma buƙatar mu, kuma muna kyautata zaton shi wannan sabon shugaban da aka kawo zai ƙoƙari ya tabbatar da wannan gaskiya da kuma ba kowa dama ya zaɓa abin da yake so.
To kasancewarka ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya, kana kallon akwai wani ƙalubale da zai fuskanta a ita wannan hukuma da wani lokaci?
Eh to, a matsayinsa na gogaggen malami wanda kuma kamar yadda ka faɗa, kamar yadda na faɗa, profesa ne na harkar shari'a, abinan law, kowa ya san abu da farko da zai shi ne ya duba kundin tsarin da ya kafa wannan ma'aikata, ya ga me a ƙasa me aka yi, ya ga menene wasu kurakurai da aka yi a da wanda ake buƙatar gyarawa, sannan kuma ya ga yadda zai kawo tasa basirar ya ɗora akan inda aka tsaya, ya tabbatar da cewa an yi zaɓe mai inganci, kowa ya gamsu da shi. To ina kyautata zaton zai yi wannan. Daga ran da aka rantsar da shi dole zai so ya karɓi ba'asi na me ita wannan ma'aikata take ciki, ina ne kuma ake buƙatar ɗorawa a kai, sannan kuma ya kawo tasa basirar da gogewa ta rayuwa a matsayinsa na shehin malami ya kuma ɗora a kai. So ina kiran insha Allah zai abin zai haifar da ɗa mai ido.
Na'am, har ila yau dai a jaridar wato Liberty ta murya ɗanci Hausa, wato a ƙarshen wato taron magabata akwai afuwa da shugaban Bola Tinubu ya yi ma wasu wato fitattun wato 'yan Najeriya, ciki akwai wato Herbert Macaulay da Faruk Lawal da kuma sauran wasu 'yan Najeriya mutum 170 a wato da biyu. Shin wai shi wannan afuwa me ake nufi da wannan afuwa?
Wato shi kundin tsarin mulki na Najeriya wanda ake cewa constitution ya ba shugaban ƙasa wato wata dama na mutane da aka kama su da laifi har suka je kotu aka yi shari'a aka yanke musu hukunci, na idan sun cika wa'adin da aka ɗauka musu ko na zaman prison ko kuma da dai na wani hukunci da kotu ta bayar, ta ba shugaban ƙasa dama bayan wani lokaci idan ya so ya duba cancanta ya ga kuma cewa zaman da suka yi na gyara hali, halin ya gyaru bayan wani lokaci kuma sun nuna cewa sun yi nadama, ya yafe musu Ko kuma ƙasa a matsayinsa na shugaban ƙasa ya yafe musu wannan hukuncin da aka yi musu da kuma kurakuran su. Wannan damar ce da shugaban ƙasa yake da ita. Dama yawanci shugabannin ƙasashe na Najeriya, shugabannin ƙasa Najeriya a baya su ma sun yi, wanda abin da ya sa aka yi wannan tsarin shine a nuna wa 'yan ƙasa cewa ƙasa tana son su, tana kishin su. Idan ka yi laifi, ba wai ai shi kenan ta dindindin har duniya ta daɗe ba za ka iya gyaruwa ba. Idan ka nuna hali na nadama, to an ba da dama a zo a yi maka wannan wanki wanda shugaban ƙasa ya yi na yafe musu, shine ake cewa pardon, wanda kuma shi pardon nan ko kana raye ko ba ka raye, shugaban ƙasa yana dama ya maka wannan pardon. Idan aka yi wannan, to kaga kenan wancan hukuncin da aka yi maka shi mutum kuma waye, ba za a sake la'akari da shi ba idan za ka yi mu'amala a rayuwa, ko za ka yi takara a nan gaba, ko za ka nemi wani mukami a Najeriya, ko duk wani abu da za ka yi ma dai, kuma ko iyalinka da ka bari bayan ranka, su ma wannan taban ya an wanke shi, ba zai sake ci gaba da shafar su. So ina ga wannan abin da shugaban kasa ya yi amfani da damar su kenan ya yi, wanda kuma dole yana da dalilai kwarara, tunda sai an bayi shawarwari hukumar wato Ministry of Justice ta Najeriya, ita ma ta ba da hannu, ta yi bincike, ta ga cewa sun cancanta, sannan a yi wa shugaban kasa wannan, a nemi wannan damar, shi kuma ya rattaba hannu a kai.
Na'am, har ila dai a wato jaridar Muryar Yanci akwai wani labari ke magana kan cewar fadan shugaban kasa ta fito ta yi fatali da wani rahoto da Bankin Duniya ya ba da sanar cewar Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da take da yawan wato matalauta a duniya. Kana kallon ka tsaya ka kalli wannan rahoton nata, musamman arewacin Najeriya, wannan maganar nasu ko rahoton nasu ko ba gaskiya ba ne?
Wato ba tun yanzu ba, kowa ya sani cewa duk sanda wannan rahoto ya fito ana yawan nuna yawan, wato ƙididdiga yana nuna cewa akwai mutane 'yan Najeriya wanda suke cikin wato talauci.
Ƙangin talauci.
Ƙangin talauci, wanda da yawan akasari zaka ji ana cewa kaso 70, kaso 70, kaso 70 na 'yan Najeriya suna cikin wannan wato rukuni na masu wanda suke cikin wannan ƙangi. A yawanci idan aka yi la'akari da wato tattalin arzikin ƙasa, duk da saboda su suna amfani da wani wato wani mizani ne na dala, za a ce yanzu a ƙasa mutane nawa ne suke iya samun kuɗi yana shiga na misali ko dala 1 ko dala 2. So wanda suke earning abin da ake cewa earning $1 or below ko $2 below, shine wato abin da ake amfani da shi a ce duk wanda yake ƙasa da dala 2 kuɗin da yake samu a rayuwa a kullum, ko kuma ƙasa da dala 1, to ya fato a ɓangaren wato kamar talaka kenan ko mara kuɗi. To duk sanda aka ce maka canji na dala da naira ya samu wato bambanci, to za ga cewa mutumin da zai samu naira 500, idan an ci da 500 ita ce dala, ko dala ta kawai 1,000, to mutumin da yake da baya cikin wannan rukuni na masu talauci, da dala ta canza wajen canji tsakanin naira da dala, kawai shi kenan sai an ce wannan mutumin yanzu a wannan ka'ida da su majalisar wato su Bankin Duniya suke amfani da shi, ka faɗo a matsayin rukunin talakawa. Kuɗin da kake samu fa bai canza, amma saboda canji na dala da naira, su ko za su yi amfani da wannan su yanke hukunci su ce masu talakawa sun karu ko kuma masu wato samun kuɗi na dala 1 ya karu ko ƙasa da haka. Saboda haka idan za ka yi, duk wanda zai ɗauka ya amfani da wannan rahoto nasu, sai ya fahimci ya ake yin wato ƙididdiga, ake zuwa a yi hukunci na cewa talauci ya karu ko kuma ya ragu. So ina gaya maka wannan abin suke amfani da shi. Yau idan kana samun dala dubu, in kana samun naira 1,000, kaga a tsarin da sanda dala bata kai 1,000 ba, kai kana samun kuɗi fiye da dala.
To amma washe gari idan duk wani abu da ya zo ya shafi harkar canji tsakanin dala da naira, kana dai samun 1,000, to amma kuma 1,000 bata kai dala ɗaya ba. So ko washe gari sai su canza maka rukuni, ka tashi daga mutum da baya cikin wannan kangi na talauci su mai da kai ciki. So ina ga wannan shine abin da suke amfani da shi wajen yin ƙididdiga da kuma yin wannan hukunci.
Na haɗin laiwa jaridar Aminiya Hausa kuma labari ke magana kan cewar a wato kiraye-kiraye da tsohon shugaban kasa da ya gabata ko kuma tsohon shugaban kasa Jonathan ke samu ga 'yan Najeriya ko 'yan Najeriya, ana kallon wannan mataki wani ma'auni ne wanda kamar zai zamanto barazana ga zarcewar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a shekara 2027 a da ke tafi. Kana kallon wannan tunani na 'yan Najeriya kamar Jonathan ya dawo ya takara ba zai zama barazana ga shi Tinubu ba?
Gaskiya bana tunanin zai zama barazana, saboda mai saboda dalilai kamar biyu zuwa uku.
Na'am.
Na ɗaya, in baka manta ba, shi shugaban ƙasa wanda ya sauka da baya Goodluck, na ɗaya mataimaki ne na shi Alhaji Kare Umaru Musa Yar'adua Sanira shugaban ƙasa a 2007, wanda lokacin shugaban ƙasa Obasanjo ya riga ya yi shekara 8, ake sa ran mulki zai dawo arewa ya shekara 8. Cikin ikon Allah, bayan shekara 2 shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua ya rashin lafiya, Allah ya ɗauki ran shi. Aka zo aka rantsar da shi wato Goodluck a matsayin shugaban ƙasa, wanda a lokacin 'yan arewa suke sa ran cewa zai dattaku bayan shekara 2 idan an zo ya tsaye da ɗan arewa ya goya masa baya domin arewa ta yi cikakken shekara 8 ɗinta tana mulki. Amma tun da kundin tsari ya bashi a lokacin ya ga shi ba zai iya haƙura ba, ya fito ya takara a 2011. Kar ka manta a Najeriya nan a arewa ba irin artabin da ba yi ba a kan arewa, sun dage sai shi Goodluck ya haƙura ya bar ɗan arewa ya mulki a PDP, kuma bai yadda ba. Buhari ya tsaya takara a ɗaya ɓangaren, kowa ɗan arewa yake ganin Buhari ya kamata ya ci zaɓe domin arewa ta ƙarasa wannan shekara 8
Raguwar shekarun a jami'ar CPC.
Aka fafata, ba irin kone-kone da ba a yi ba a Kano, ba irin su gidan su Gani Na'Abba zo aka ƙona shi, irin su Galadiman Kano, manya-manyan mutane ganin cewa sun goyi bayan Goodluck. Still bai daddarawa, bayan shekara 4 a 2015 arewa tana ganin ya bata dama, ya ce ba zai yi ba. Arewa ta tashi fafur ta haɗa ƙarfi da ƙarfe da ɓangaren wato su Asiwaju wanda aka yi APC, wanda Allah ya ba shi Alhaji Kare Muhammadu Buhari dama ya zama shugaban ƙasa. Wancan taban fa yana nan. Na ɗaya kenan. Na biyu, tsarin wato in ka dubi wato shi harkar tsaro a lokacin shi, ya ɗaya daga cikin dalilin da 'yan arewa suka ce su ba su goyi bayan ya ci gaba ba. Ba irin abin da ba a yi ba, ka san wahalar da aka sha a matsayin wato North East har zuwa Borno akan Boko Haram. Ana ganin cewa ya yi wofantar da harkar tsaro saboda mu mutanen mu na arewa su ci gaba da shan wahala. Wannan fa ba a manta ba. Na uku, kar ka manta cewa shi a ransa gani yake yawo duk mutanen arewa adalci, amma sun ci amanarsa. Ko ranar nan ya yi magana yake cewa an yi betrayin ɗin shi, betrayin ɗin nan shine cin amana. Kuma wanda yake ga sun yi betrayin ɗin suka ci amanarsa, yana nufin fa ba wai yan kudu ba ne, shi yana ga sun zaɓe shi, yan arewa yake nufi.
Wato wasu mutane da aminta da su.
Da aminta da su. So mutum ne ganin cewa zaɓen da aka yi a lokacin ya faɗi wanwar, ya yadda ya haƙura, wanda ake tafa masa. Yanzu a yi tunanin cewa wai wannan mutumin da duk wancan abin da yake ganin laifi da tabo da ƙurjin da yake da shi a ransa, shi ne ɗan arewa zai zo ya ce zai ba wa dama ya dawo ya mulki. Kai kana ganin cewa wai zai dawo ya yafe duk wancan tunanin da yake ransa ya zo ya mulki na adalci? So ina ga ko ya tsaya takara, yan arewa su suna mutane ne masu zurfin tunani, kuma sun san kalamansa, sun san abin da yake zuciyarsa. Ba ƙaramin kuskure wani a ce a bashi dama, domin idan ya zo watakila zai zo ne da niyyar ramuwar gayya. Saboda haka duk wani wanda yake tunanin zai dawo ya zo ya wannan abin ba lalle ba ne, ba lalle ba ne.
To amma ba kallon ne mali kila in Najeriya akwai abin da za su iya tuna lokacin mulkin sa Wanda suna ganin a lokacin ko kayan masarufi ko wani abu lokacin bai tashin gwaron zabi ba, kila wani zai tuna dan wani abu zai ce to ya riƙe wannan abun, bara ya zo su ci gaba da kiran shi zo ya takara. Shi ne kila wannan abun yake fargaba kamar kare zo sai zakata yan Najeriya, kila hakan ya zamanto fargaba ga jam'iyyar APC.
To ai shi dan dangwale duk sanda zai zaɓe, dalilin da yake dubawa na ƙin zaɓen mutum shine yake a saka a mizani ya auna wa'annan dalilan da ya sa da shika-shikan da suka sa aka ƙi zaɓensa, ai wannan za ka duba. To wannan ake muradi a ce dawo ya zama shugaban ƙasa ya ci gaba da ɗora akan wa'annan abubuwan da suka sa aka jajirce sai an sallame shi, ko a'a abin da za a duba na wannan shi tashin kayan masarufi za a duba. Ai auna za a yi. To shikenan, kana so ya dawo ya zo ya ce zai gyaran kayan masarufi su sako. Ai yanzu ma ba sai ya zo ba kayan masarufi su sako, saboda kowa da yake zuwa kasuwa ya san buhun shinkafa ya sako, buhun gero ya sako, buhun dawa ya sako, kwandon tumatir ya sako, tattasai ya sako, duk abin da ka sani na kayan masarufi ya sako. Nan muka hira da kai wajen satuttuka da suka wuce, manoma suka kira ni suka yi fata-fata da ni akan cewa su sun kashe kuɗi sun sai fertilizer da tsada, suna sa taki, suna sa ran za su sai da kayan da suka girba da tsada, amma yanzu an zo kaya ya kare, su sun yi asara.
Shinkafa kan bara yanzu dubu sama da hamsin.
Har ɗari ta kai da 20, 110, yanzu tana ƙasa da 50,000. Saboda haka a nan fa suka zo suke mun kuka, suke cewa ni ɗin nan ban kyauta wajen da yake cewa sauka kayan masarufi ta talaka zai samu rahusa, zai samu sauƙi, zai samu rage raɗaɗi. Suke cewa ai su kuma sun yi asara, saboda haka a duba. To tun kafin ka ce Goodluck ya dawo, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya riga ya yi ƙoƙari ya sauko da wannan farashi. Saboda haka wannan aikin da ake ci Goodluck ya zo ya wuce wani ƙasa ya yi shi. Tun da manoma sun min artabu. Wannan ƙaramin ba ƙaramin hujja ba ce. Na biyu, wancan duk kurakuran da ya yi na mulki da ya sa aka yi kana sa ran cewa yanzu ya canza ba zai zo
misali kamar matsalar misali kamar matsalar rashin tsaro, ana kallon har yanzu ana fuskantar wannan kalubalen arewacin Najeriya.
To mutumin da ya kasa matsalar rashin tsaro gyara ta a lokacin, tana ɗaya daga cikin hujja da aka ba aka yi wa jarar da shi. Me ya canza? Aka ce mutum fa da ya shekara 40 ba ka sa ran cewa zai canza halin shi, halinsa ya riga ya gama ginuwa, balantana shi ya haura shekara wajen 60. Saboda haka menene, wani irin takun mulki ne ya yi a lokacin da kake ganin wai yanzu ya zuwa ya yi makaranta ya koyo da zai zo ya wani abu daban, gida fa ya koma ya zauna fa. Saboda haka ni ina ga duk dalilan da ya sa ake cewa bai iya tafiyar da tsari na tsaro ba suna nan a kansa, ba sauka suka yi ba, ba ko makaranta ya je, ni ban gan shi a makarantar soja ba, ban gan shi a makarantar koyon tsaro ba da za a ce wai a shekara 8 ɗin nan ko 10 ya canza ya yi gawo. Ba abin da ya yi, kawai yana nan yana zaman sa matsayin ɗan Najeriya. Idan ya dawo wancan tsarin zai dawo da shi. Wa'annan mutanen da suka taimake shi suka lalata wannan harkar tsaro su zai dawo da su.
Amma ana kallon kamar lokacin sa maganan farashin man fetur ana siyan shi ƙasa ko ɗan sama da naira 100 saɓanin kamar yanzu.
Eh to shi ne ke ce maka ranar da mun yi wannan hiran cewa ba shi ba mulkin PDP tun da kan Obasanjo hakan shi Goodluck su suka taɓarɓarar da harkar tallafin mai. Tun ana yi na zahiri na cewa ga iya adadin man da 'yan Najeriya suke ake shigowa da shi a yi amfani da shi, sai da aka zo tun kuɗin da yana ɗan ƙarfi sai da kai tiriliyoyi suka lalata tsarin, suka mai da shi harkar cuwa-cuwa, harkar almundahana. Ya zama na cewa an zo a Najeriya karɓo kuɗi ake yi don a biya tallafin mai, ba wai don a kawo ci gaban ƙasa ba. Saboda haka wancan abin da kake faɗa cewa na wannan farashin mai ba abu ne mai ɗorewa ba, kuma sun ɓata shi, sun gurɓanta shi. Da yanda ya karɓe shi haka ya bar shi bai gurɓanta shi ba, da yanzu watakila babu da wani hujja da za a zo a ce shi ta gwamnati shugaban ƙasa Tinubu ta zo ta yi wannan. Kar ka manta sanda shugaban ƙasa Tinubu Buhari ya gama, wato harkar tallafin man nan da ta tabbatar da dala ba ta da tsada in ka haɗa ta da naira, kuɗi ne ake karɓo rance zunzurutu na dala a zo a yi wannan abin daga Turai. Na biyu, bashi a wannan albashi ma ba a biya sai an je an karɓo wannan kuɗin a biya albashi. Na uku, Ya akasarin kuɗin nan da ake zuwa a karɓo na dala don a zo a yi tallafin bashin nan, wasu ne kalilan suke kwashe wajen kaso 90, ba 'yan Najeriya ba.
Don su amfana da
Don su amfana. Saboda haka abin ne ya zo wanda Najeriya ba za ta, sai da Najeriya ta zo tana buga kuɗi a nan Iratan ne ko ina ne, a minting and printing ɗin da ake buga kuɗin Najeriya, tiriliyoyi, domin me? Domin a samu a sauke nauyi da yake kan gwamnati. Duk wannan dalilan ne da gurɓata wannan tsarin da su gwamnatin PDP da suka yi shekara 16 suka yi, ya kai lokacin da 'yan Najeriya ba za su iya ci gaba da, gwamnati ba ta iya ci gaba da wannan tallafin, because da ta ci gaban, da yanzu 'yan kwadago suna nan ba za a yi biyan su salari ba. Da yanzu gwamnoni suna nan ba za su samu kuɗin da za su tafiyar da jihohinsu ba. Yau gwamna yana karɓar kuɗi kashi ya riɓanya sau uku, local government tana karɓar kuɗi ya riɓanya sau uku. Idan ka ga kasafin kuɗi da ake yi ba, idan an tara kuɗin shigowa na Najeriya, tsakanin jiha da local government suna kwashe wajen kaso 60 da wani abu na tiriliyoyin nan fa. Ita federal government, gwamnatin tarayya, kaso 30 da wani abu ake ban mata. Saboda haka duk kuɗin da ke ji ana cewa yana cikin asusun Najeriya wanda gwamnatin tarayya take damula take yin kasafin kuɗi da budget da shi, kashe wajen 60 da wani yana local, yana state da local government.
Na'am, to dokta, za mu dan je hutun da ke lokaci, idan muka dawo shirin namu zai tura. To masu kallon, har ila yau kuna ce na sashen na Kaftan TV a cikin wannan shiri na sharhin jaridun wannan rana da ke zuwa muku a lokaci. Kun ga yadda muka kawo muku shirin jaridun wannan rana. Daga bisani muka je wata lokaci muka dawo muka shigo da bakonmu Dr. Tanko Umar Yakasai, mai sharhi kan lamarin kullum, sannan kuma dan siyasa a Najeriya. Kun ga yadda tattaunan namu a wato ta kasance tare da shi. To masu kallon, mai lokaci ne za mu je hutun daga lokaci, idan muka dawo za mu buɗe layi, za ku shigo, za ku yi tambaya ko kuma ƙarin haske ko kuma wato taɓa wani batu akan sharhin jaridun da muka muku wannan rana. Ta masu kallon mu, ku dakaci mana dawa nan ba da jimawa ba.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar
Na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
To jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. To yanzu ga nan buɗe layi, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin bayani ko kuma ƙarin haske a game da wato sharhin jarida da muka kawo muku na wannan rana. To yanzu haka ga wani mai kira na farko, bara mu ji waye akan layi. To yanzu haka wato wannan layin ya riga ya katse. To masu kallon mu, za ku iya shigowa ko da shi dai muna ƙara kira ga iyayenmu mata, muna ba ku damar kyama ba ku shiga kuma kuna bayyana wato ra'ayoyinku domin wato shugabanni su ji su kawo muku mafita ko kuma su ji wato koke-koken ku da kuma duka wato sauran yan kasa. Ga dai layin nan namu wato a buɗe, za ku shiga ku tofa albarkacin bakin ku. To ga muna kan layi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah, dan Plateau.
Malam Yusuf Lakoro, barkanmu da asuba.
Eh, barka da wannan lokaci a Plateau.
An tashi lafiya da kai da babban bako, muna muku barka da asuba.
To masha Allah, na san dai Tinubu ya jihar ka kuma kun tarbiye shi hannu biyu.
Alhamdulillah. To ba zan tafi labari biyu a gurguje. Wato na farko mu ɗauko fitowar Jonathan ɗin nan. Wato fitowar Jonathan ɗin nan da ake sanyi, duk wanda ka sani ba wanda ta ɗaga musu hankali irin mutanen APC. Saboda mutanen APC ne gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, su suke fafutukan zuwa kotu akan Jonathan. To ni kuma ban ga menene zai ɗaga musu hankali ba, ai duk mutumin da kaga yana tsoron ka, to gaskiya akwai wani abin da yake gani a cikin ka ne. Sannan shi Jonathan ɗin nan mu ba yan PDP ba ne, amma muna son a yi adalci. Shi Jonathan wani irin abu ne da za a ce ba zai ba, ko jama'a sun manta da tarihi ne, Gaidam shekara nawa ya yi? Duk a gwamnoni ba mutumin da ya yi shekara 10 a gidan gwamnatin jihar Yobe sai Gaidam. Saboda ya cinye na Mamman Ali shekara 2 wanda Allah ya mai rasuwa, Allah ya shi. Ya zo ya tsaya zaɓe aka ba zaɓe shi shekara 4, ya ƙara zaɓe aka zaɓe shi. To shi yana da gata Jonathan ɗin da saboda haka ya fito in ƴan ƙasa sun amince da shi su zaɓe shi, amma ƴan APC ba wanda ya ɗaga musu hankali irin ƴan APC. Sannan abu na gaba akan maganar naɗin sabon shugaban hukumar zaɓe, wanda tsakani da Allah mu ba dai haka muka zo ba, amma tun da constitution na ƙasa ya ba wa John shi shugaban ƙasa damar wannan naɗi, kuma tsakani da Allah daga tun da muka ji sunan mutumin nan mun shiga bincike iri-iri hatta jiyan nan, tsakani da Allah ba Wata almundahana ba, ba a same shi da zama ɗan wata jam'iyya ba.
Kun yaba kenan da wannan naɗi da aka yi?
A gaskiya mun yaba, saboda ni dama abin da muke gudu a kawo mana ɗan wata jam'iyya nan da yake da wani katin jam'iyya, wanda mutumin nan tsakani da Allah da muka bibiyi history shi, mutum ne tsakani da Allah wanda duk wani shaida na almundahana ko na irin faɗi tsakani da Allah baya ciki. To muna mai fatan alheri.
Na'am, to muna godiya da wannan, muna godiya.
Muna mai fatan alheri, ya tsaya ya abu tsakani da Allah. Duk wanda ya ci zaɓe a ƙasar nan a ɗauka a bashi, a tabbatar da an yi adalci. Dokar da fatan za ku tashi.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka. Ga kuma wani mai kira na gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, makoci na.
A makoci na, barka da safiyar Juma'a, barka da ƙoƙari. Ina ma ma'aikatan Kaftan fatan alheri da fatan dukkan sun sa cikin koshin lafiya.
To masha Allah, duka muna amsawa.
Ina bakonka barka da zuwa wannan gida, Allah ya kawo mana gida lafiya.
Amin, ina amsawa.
Da ni ma dai magana ne akan wannan sabon shugaban hukumar zaɓe na ƙasar da aka ce an zartar da shi.
Na'am.
Watakan ƙasar Najeriya ana so a yi zaɓe mai inganci ga cewa kuma kowa zai yi abin da yake so zaɓe a cikin an tabbatar da gaskiya kan shi da riƙon amana. Ya kamata dokar da a cire dokar da ta ba shugaban ƙasa naɗa shugaban hukumar zaɓe. Su ma musamman su ma na jihohi su cire ainihin a cire musu dukkan waɗannan hukumomin da su ne a hakin za su naɗa su. Matukar in ana so a yi zaɓe mai inganci, kuma in dai mutum ɗaya na halatta ta yadda za a yi mutum ɗauko ka ya baka mukami a cikin miliyoyin mutane, kuma a ce ka zo ka mishi abin da ba shi ke so ba, to wannan zai yi ya ɗan adam yana da rauni a zuciyar shi. Lalle ya kamata hukumomi na tarayya da hukumomi na sa idanu akan dukkan abin da suke faruwa. Ya kamata a ce a daina ba shugaban ƙasa, shi ne zai zaɓo wanda zai ainihin tantance zaɓen da za a yi, domin zai yi wuya a ce a zuwa gaskiya cikin wannan shirin. Wannan kenan. Yi maganar abin da ke shafar wanda aka ce shugaban ƙasa ya ma su mutane afuwa ko?
Eh, afuwa ba.
Lalle waɗannan mutane da aka ce shugaban ƙasa ya musu afuwa, to lalle yana da ikon da zai haka, amma ba da irin mutanen da za su kwashe maka kuɗi a jihar ka, su la'anta ƙananan hukumomin ku, su kwashe kuɗin ƙasa, kuma lokaci guda a zo a kai su kotu, FCC da wata aikin su a watanni da watanni kusa sa shekaru ana shari'a, amma lokaci guda kuma a zo a ce an sallama wa'innan mutanen an yafe su. Ni ina ganin wannan abun gaskiya bai dace da shari'a kuma bai dace da hankali ba. Saboda ni ba na goyon bayan cewa duk mutumin da ya ci dukiyar ƙasa, ya ci dukiyar ƙasa kuma ko ta jiha ko ta tarayya, a zo a ce a yaye mishi. Ni ba na ƙarfin wannan abun. Saboda haka in dai har za a yafe mutane, to ni ma zan iya laifi, kai ma za ka iya laifi. Kana sa ran cewa in naka ya zo kai ma ya maka abuwa, to kaga wannan doka ba ta inganci a Najeriya irin abin da ake so. Allah ya samar shugabanni na garin Lukoro wanda za su taimake mu, su albarkace mu. Tashi lafiya daga Oga Habu daga jihar Katsina.
To Aboga, muna godiya daga Dabai, karamar kuma ɗanyen jihar Katsina, da wannan gudunmuwa na karin lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba.
Ɗani za tsallako.
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Kana tare da Ali Shu'aibu.
Na'am.
Ali Shu'aibu daga jihar Kaduna.
Na'am, to Malam Ali Shu'aibu, muna tare da kai, me gudunmuwanka?
Yawa, kuma da bayanin da ake tsana na shayin jaridu, wato a kan maganar hatsi da aka yi ne.
Na'am.
Wanda mai babban bako ya magana.
Eh.
Ai abin da muke so su gama duk da ya ce shi ɗan jam'iyyar APC ne. Me yasa lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya hau ya kulla boda, amma kuma ba a yi tsadar rayuwa kamar irin wanda aka yi a wannan zamanin Tinubu a shekara ɗaya ba? Akwai wani abu da ake kira check and balance. Check and balance shi ne idan suka kulle za su dinga buɗewa wani lokaci. To ba zai kasance an samu tsada ba, kuma talakawa masu manoma ba za su yi asara ba. Amma ba haka ya kasance a ƙasar ba, sai ya kasance kawai aka sa mutane a cikin tsadar rayuwa, don kuma sun yi kuka yanzu sai aka ce to za ku ci ubanku. Da aka tashi aka karyar da kayan amfanin gona, ka duba yanzu ba wani abu a ƙasar nan da yanzu ya faɗi kamar kayan talaka na gona.
Na'am.
Masara yau ₦15,000. An sai taki 120,000. Don Allah ya za a yi ka samu masarar da zai kai taki aka ci riba?
To yanzu da za ka yi ido biyu da Tinubu, da za ka ido biyu da Tinubu, shawara za ka bashi a game da saukan farashin kayan amfanin gona da lokaci?
Shawara kawai, idan ana yi don kishin kasa ne, a dinga ɗan buɗewa ana abu nan. Yanzu cewa aka yi a ranar bikin yanci, yanzu za a sake kare, za a sake ba an kaso kaya dan na gida ya karye.
To.
An hana kamfanoni, an hana masana'antu da gidajen kaji siyan hatsi na gida, an ce su na waje da an yi dan Allah za a yi kada kai fili ba.
To.
In ana yi sai ba ana yin abin da yan arewa ba ne, domin mu yan arewa mu ne manoma. In ana so a ciyar da kasa, ya kamata a inganta namu ne kamar da Muhammadu Buhari ya ɗauko. Sai ya kasance an gyara noman nan, sai ya zama to muna iya ciyar da kanmu har mu fitar da shi waje, gwamnati ta samu wani abu.
To muna godiya da wannan, muna godiya saboda akwai mutane akan layi.
Kaga wani abu ne daban. Sai ka kuma bayani na biyu nawa.
Ba lokaci, akwai mutane akan layi.
To ya haƙuri, mutum ɗaya ne zan kara. Bayani na biyu akan wani sabon shugaban zaɓe. Na ji wani wanda ya gama magana yanzu ya ce ai tsakani da Allah suna bincike, mutumin kirki ne, ba a ce da mutum sai an ga aikinsa. Ya ce ya ji a can ai bai riƙe ba. A ɗauko ka a tsaya kan ba ka me za mu bari ne mu ga takun shi, sai dai Allah ya sa ya adalci.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka. Muna godiya Malam Shaib daga Kaduna da wannan gudunmawa naka. Ka kashe wayan naka.
Na gode sa.
Da Allah da fatan masu kiran an kira kowa ya riƙa haƙuri yana dan takaita bayani saboda wasu masu shigo su tofa albarkacin wato bakin su. Ga kuma ne mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah taimaki Malam Yusuf.
A kwana da yawa.
Alhamdulillah Malam Yusuf.
Ya iyali? To alhamdulillah, muna tare da kai.
To masha Allah, kana tare da Suleiman Magaji a Sunan Jihar Zamfara.
Na to je ka kai tsaye.
Malam Yusuf, barkan da zai gari da da aka ce shugaba Bola Tinubu ya yafe ma wasu daga wanda kundin tsarin mulki ya ce ya ba shi dama.
Na'am.
To a zahirin gaskiya irin wannan wafiyan, wato Malam da Koro, in ka duba al'ummar kasa ake cutarwa. Wani bai za ka ga kuɗaɗen mu da aka ba da a gina mana titi, kuɗaɗen mu da aka ba da a samar mana da wutar lantarki, kuɗaɗen mu da aka ba da a samar da tsaro, ire-iren waɗannan kuɗaɗe su ne za ka ga cewa an ba al'umma sun yi almundana sun daye waɗannan kuɗaɗe, kuma aka kama su aka yi aka tabbatar da lalle sun aiwatar da haka, sai da kuma gwamnati ta zo ta yi masu. Mun ga irin wannan tun da kowa gwamnati shugaban Muhammadu Buhari. To irin wannan ba ci gaba ba ne a cikin ƙasa. Wato wannan yana ƙara taimakawa wurin cin hanci da rashawa, saboda duk wanda ya irin wannan yana ganin cewa in ta yawa ta yi ta yawa ana yafe masa. Wato wannan nan na maka ba a barin doka ta yi aiki da kowa, musamman masu kowa a gindin murhu. To wannan lalata ƙasa ne, ci baya ne ga ƙasa, kuma yana sa ƙasa a rage mata kima, a rage mata daraja. Saboda haka in za a bari a yaƙi da cin hanci da rashawa, ko kuma amma hana rashawa ta faru kamin a zo a yi bincike a gane kaya a yafe maka. Wannan shine abin da ya kamata, ba wai da kayi ba daidai ba a yafe maka. Wannan yana ɗaya daga cikin gurbin ta ƙasa, kuma wannan mu ba mu yaba da irin wannan abu da wannan shugabanni ke fatan mu Allah ya kawo wanda za su tabbatar da gaskiya da kuma hukunta masu laifi a cikin ƙasa, shine jagoranci. Ku tashi lafiya daga Suleiman Abdullahi
To muna godiya da wannan gudunmawa naka. To masu kallon mu har ila dai kuna kallon sashen Kaftan TV. A cikin wannan shine shirin jiri ke zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci. To masu kallon mu za ku iya shigowa ko kuma za ku iya turo saƙon karta kwana tambaya. To masu kallon mu yanzu za mu je hutun da takaitaccen lokaci, idan muka da shirin namu zai dora.
To jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun da ke lokaci, da fatan za mu mana abuwa dan samu wani tangarɗa ne. To masu kallon mu, za ku shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ko kuma turo saƙon text message akan wani tambaya ko kuma wani ƙarin haske. To ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Malam Yusuf Lukoro tare da babban bako na muku barka da safiya.
Na'am, to Abubakar Dan Hausa, da fatan ka tashi lahiya.
To alhamdulillah, babban bako ya sharhi, duk da naje yana cewa ya yi taɓa magana muka dawo muka kama yi mashi batutuwa, to ko yanzu muna bisa ga wannan abin.
To.
Saboda in an waɗa abin da ba mu gamsu da shi ba, mu mukan yi magana, haka Allah ya yi mu. To abu na farko zan fara akan hukumar zaɓe.
Na'am.
Shugaban hukumar zaɓe ni bai isa yabo gare ni ba. Don ba a yabon ɗan kuturu sai ya shekara da yatsun shi.
Ko?
A yanzu ba magana ai na baya da aka ce menene illar na baya sadda aka naɗa su, a illa dai sai dai in ya gabatar da ita in ce ga illa, amma yanzu ni magana ko in ce zan nemi tarihin shi ko wani abu, saboda ai a Najeriya neman tarihin mutum ko bai da kyau, idan aka ce shugaba ya kawo shi, tarihin da aka kawo shi mara kyau ba zai sa a cire shi ba. To ba yanzu ba yaban shi za mu yi ba.
Na'am.
Babban bako da yake maganan cewa yanzu ga abinci ya yara, har yau ni ina jin ciwo irin matsayin shi ma na matashi da fitan koya kasai wanda yana ya riƙa Najeriya, yanzu shi in ya riƙa haka zai riƙa ta a juye.
To.
Ai yana da kyau mun yarda da in ma can mun so abu baya da tsada, yanzu to da sauƙi ya zo kowa na na'am da shi. Ai yana da kyau yanzu misali in aka sayar da waɗanda kayan gona da sauƙi, don Allah kayan masarufi haka suke da sauƙi? Kaga ba haka suke ba. Kuma wanda duka daga harka ce ta shugabanci. A mun yadda mu sai yadda ma take, Allah sa ta ƙara sauka, mu sai kaya da sauƙi. An fatan mu kenan. In an yi haka an yi mulki na ilimi, ba a yi mulki na zalunci na a danna wani kan wani ba. Amma a ce ɓangare guda ne kawai ake ko da shi ake ba wala dan kuwa da ya sani, kamar magana Jonathan da yake yi, ya sani wa yan muna da hankali, yan ƙasa muke da yake gaya muna. Idan Jonathan na da laifi, mu ya kamata mu faɗa ma ba su ba. Saboda laifin da muka gani nashi baya wanda ake yanzu ya wuce shi. Saboda na aka yi da rashin tsaron ga da suna zaune sai yan bindiga, sai ka biya su kuɗi sannan ma ka je gona ka shuka, sannan sai ka biya kuɗi ka ciro. Ba a saba zuwa ba a wasu zuwa gida a ɗauke ka kashe ba. Duk ban san da waɗannan abubuwan ba. A mai gonar sai idan ce rashin tsaro ne ya haifar da abin da ya sa ya samu matsala, to ya tabbatar da wakil tana bisa wannan turban. Saboda dai ko da irin shi da zai zauna gaban talabijin saboda ya tsaya ya faɗa abin da ba a yi ba, ya san da babu tsaro kuma ya san da babu daɗi. To tun da babu jin daɗi, ya san da mun kada wancan, ya kamata wanda ta yi. To wanda na da hanya tana da sauran gyara, a gaya musu a gyara. Azabtar da mu da ake yayi yawa, wannan abin ya ishe mu. Abin da akwai yadda za a yi don Allah da Annabi, tun da suwa suna magana ana ji, tun da yana cikin APC, yana da kyau su ɗauka su kawo mana ɗauki mana ga yadda muke. Ina muku fata alkhairi, wanda Allah ta shekula.
To Abubakar na Hausa, kai ne mai kira na ƙarki, muna kuma godiya da wannan wato kira da kai, da fatan zaka wato za yi sallan Juma'a lafiya. Kuma muna kallon kai ne mai kira na ƙarshe. Ranka dai, idan muka dawo gare ka, na san ka bibiyo mai kira na farko wanda ya kira daga jihar Plateau, kan ma shine sakataren jam'iyyar wato PRP na jihar Plateau, wanda ya yi magana akan cewar shi a nashi ra'ayin tabbas ya bibi tarihin shi wannan a mafitan wato sabon shugaban hukumar zaɓe wanda shi kusa Bola Tinubu na da lalle ya bincika ya ga mutum ne wanda bai da alaka da wata jam'iyya ta siyasa ko harkan siyasa, yana yi masa kuma kyakkyawan fata. Ba san ko me za ka kara kai ba.
To a sharhi da suka yi masu kira, akwai abubuwa da yawa da suka taba wanda zan ƙoƙari a gurguje da dan bubbige shi.
Haka, muna da minti 3.
Na ɗaya, tsoron Jonathan da ya faɗa, ba ma tsoron Jonathan, saboda ni ma ɗan ƙasa ne, ina da haƙƙi, na kuma san me ya faru a da, na san me yake faru a yanzu, su ma sun sani. Saboda haka 'yan Najeriya za su yi hukunci na duk abin da ya shafi mulkin Jonathan da kuma akasin haka. 'Yan Najeriya suka fitar da shi, su kuma za su yi wa kansu hukuncin ko su da shi ko kansu da shi. Sannan abin da ya faɗa da cewa gwamna Gaidam ya yi shekara 10, ya yi takara a 1993, ya dawo ya 1999, kuma ya shekara 8. Akwai bambanci da na Goodluck. Shi gwamnatin da ya yi ta farko ya yi ne a jamhuriya ta uku wanda aka yi zaɓe 1999 zuwa 1993. Saboda haka aka zo aka soje mulki ya rushe wannan tsarin demokradiyya, Aka dawo 1999, sabon tsari ne, sabon constitution ne.
Sabon shafi.
Sabon shafi ne. Saboda haka ba shi constitution na yanzu na 1999 da ake amfani da shi bi la'akari da takara da aka yi a 1993 ba. Shi za ta ce sabon shafi ne wanda ya da gwamna an yafe, zai yi sabo yanzu. Shi kuma Goodluck a kan wannan kundin tsari na 1999 ya yi takara 2007 a deputy mataimakin shugaban kasa, kuma aka rantsar da shi a shugaban kasa na farko, aka rantsar da shi a shugaban kasa na biyu, aka rantsar da shi a shugaban kasa na uku. Kuma kundin tsari ya ba da dama ka shekara 8 ne. So tun da ya yi shida, Mu rantsuwa uku ma.
Kamshi rantsuwa biyu.
Da kuma kundin tsarin mulki ya ba da damar shekara 8 da kuma rantsuwa biyu. Shi dama already ya riga ya guda uku, sannan kuma ya riga ya shekara 6. So abin da ake faɗa, ni ba lawyer ba ne, amma abin da lauyoyi suke faɗa shine idan ya dawo wata huɗu, kaga ya kare tsari, ya yi shekara 12, ya yi shekara 10 kenan a wannan tsawon tsarin constitution da muke da shi. To wannan shine maganar da ake, amma ba tsoron takararsa. Sannan kuma wanda suka ce wai prof wanda ya ce ya bincika, muna godiya, wato alama ce ta shugaban kasa ya ɗauko mutum da ya cancanta. Muna godiya da duk yaba da aka yi. Kuma ko kai ka je aure, idan iyaye suka yi bincike suka ce ka cancanta a ba su yakka, ai ba wanda zai ce a ba za a yi ba maka ba, za a yi ba maka, har biki ake yi, sai an jira lokacin an ga yadda ka riƙe musu ya. Saboda haka mu a yanzu yan Najeriya sun yaba, muna godiya. Me zai faru nan gaba sai lokaci yayi, wanda ba wani abu da za mu ci gaba da wannan. Kuma idan ka ce ka ɗauki, kana so a can ɗauki damar naɗa shugaban INEC daga hannun shugaban ƙasa, hannun wa za ka mai da ita? Because a yanzu a tsarin da muke a cikin Najeriya, duk wani da ka san ɗan Najeriya yana da ɗan siyasa ne, ko yana bugata ko baya bugata. In yana bugata yana da ra'ayin shi, in ma baya bugata yana da ra'ayin shi.
Tunda magana ke na shugabanci.
So idan ka ce ka cire shi daga hannun shugaban kasa, waye ɗan Najeriya wanda zaka ɗauko daga wata uwa duniya zo za maka mutumin da ya cancanta? Saboda haka ni yana ga wannan da suke ci a canza a ɗauke daga wannan hannun shugaban kasa, ba wanda zaka bawa wanda ba shi da wani abu da yake ransa na wanda yake so a Najeriya ko jam'iyya. Saboda haka ina ga wannan ba lalle ba ne ya haifar da ɗa mai ido. Sannan issue da ake cewa na ya faɗan kamar da aka yi na mutane 122 da kamar da su Faruk Law. Dan bambancin da yake so in gaya mutane su gane shine duk mutumin da ya tafi kotu ana shari'a ba a bashi pardon.
Sai wanda aka yanke hukunci.
Sai wanda aka yanke hukunci. Ba an yanke mutum hukunci sai ya je ya yi iya wa'adin wannan shekarun na wannan Da kotu ta bashi.
kotu ta bashi.
Saboda haka ya riga ya yi, ya biya. Kuma ko a musulunci istighfar fa idan kai, Allah yana
kankare zanubai.
Yana kankare zanubai. Saboda haka ko tsari da aka ɗauko na mulki na ɗan adam, ana ɗaukowa wani ɓangaren cewa Allah ma yana yafiya. Saboda haka zaka iya yin laifi a matsayinka na ɗan adam, idan ka istighfari ka gyara halayenka, Allah zai yafe maka. Saboda haka shi ma kundin tsari da wanda suka zo suka yi shi sun yi tunanin cewa idan aka yanke maka hukunci har ka je ka biya wannan wato laifi da ka yi, ka zama ɗan Najeriya da ake so. Shi sa aka ce gidan zaman gidan kaso, a gidan gyara hali ne.
Gidan gyaran hali, eh.
Ba wai gidan dindindin ba ne, ba wai aljanna ba nan wuta bace. Saboda haka wannan wanda suka yi wannan,
wato kai laifi na wani lokaci zaka yi dawa in ka gyara halinka, ka ci gaba da rayuwa cikin mutane,
ka gyara halinka, ka ci gaba da rayuwa cikin mutane kuma a shafe maka. Shine dalilin da yasa shi tsarin mulki ya ba da wannan. Sannan da yake faɗa cewa farashi ya karye, to wani sa'in ita gwamnati tana sauraron yawancin mutane akasari me suke so. Saboda haka idan ɗimbin mutane sun yi kuka cewa farashi ya tashi na abinci, gwamnati za ta gani to ya za ta sako musu da shi. To duk sanda ta sako da shi, kamar yadda ka sani a rayuwa, idan wani ya samu wani ya kasa, wani ya yi sama. Saboda haka manoma su ma ana nan mana tunanin yadda za a yi wannan asara da suke gani kamar sun yi, a fito da wani tsari wanda zai rage musu raɗaɗi da kuma yadda za su damo da kuɗinsu. So kuma in ka tsaya ka tuna matsala aka ce wai a ai tsari irin na wato rashin tsaro aka samu na Goodluck ya manta da na namu na arewa.
To dakta, a ƙarshe cikin saƙon ɗaya ko biyu, me kiran ka ga 'yan Najeriya?
Kira na ga 'yan Najeriya shine su tuna shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗan arewa ne, ɗan Daura ne, ɗan Katsina ne, kuma tsohon soja ne, general. Amma haka yi shekara 8 yana mulki. A Katsina akwai jihu lokal gama wajen guda 10 da ake da wannan matsala. Mu ma a yanzu da su shi din ma har ya zo ya tafi, abin ya masa ciwo. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu abin yana masa ciwo, amma harkar tsaro ne wani sa'in sai an yi a hankali ake yin nasara. Saboda haka kar mutane su tunanin cewa murna ake yi ko kuma a ba wani abu da ake ana yi, amma general ma ya kan ƙoƙarin sa ya tafi.
Na'am, to
saboda haka za a ci gaba da ƙoƙari insha Allah.
Lokaci ya riga yayi, yadda ka zo lafiya Allah ya koma da kai gidan lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shiri na sharhin jirgin wannan rana na Juma'a.
Amma da hukumar Kaftan TV kan ɗauki nan kawo muku wannan shi tun daga ranar zuwa wannan ranar Juma'a. A sai kuma wato injinin suka sada mu da ku duka a madadin su, sai kuma abokin aiki wanda muka kasance da ita a lokacin da aka yi shirin jaridu, wato Rashidat Muhammad Aminu. Ni Yusuf Shehu Kuno da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, da fatan za yi sallan Juma'a lafiya da assalamu.